Kafa wannan magana daga annabcin littafin Annabi Ishaya, wanda aka fi saninsa a Musulunci Annabi Sha'aibu. Littafin Annabi Ishaya sura 53 shi ya bayani, ya annabci akan yadda Isa alaihi salam zai sha wuya, zai sha wahala, za a gice hito. A rannan ne, ranar wannan Juma'a ne, a zamanin Sabon Alkawari aka cika wannan annabcin. Wato abin da ake nufi Good Friday a taƙaice shine Juma'a tsatsarka, wacce a cikinta ne, a ranar ce aka yi imanin cewar an gicce Yesu Almasihu. To sai mu je Easter.
A gabato da masu sauraro suna da kuma cocin da ake jagoranta ko ɗariƙa.
To masha Allah, sunana Sama'ila Sallau, Reverend Kare Fatidin Wadaɗanka da jihar Kano.
Akwai hutu duk shekara da ake yi a Afrilun kowace shekara matsayin Good Friday da kuma Easter Monday. Sai a ce kamar menene Good Friday da wannan Easter Monday din?
Ma'ana Easter dai shine Idi. To yanzu bari in koma bayani akan Good Friday. Good Friday ana nufin Juma'a tsatsarka. An yi imanin cewa a wannan Juma'ar ne, a ranar Juma'a ne aka gicce Yesu Almasihu bisa ga annabce annabce da annabawan Allah suka yi tun daga zamanin Annabi Musa, daga Attaura ta Annabi Musa har zuwa littattafan annabawa da Zabura, har kuma mara littattafan Linjila ma suka tabbatar da wannan, wato ranar da aka gicce Yesu Almasihu. An kafa wannan magana daga annabcin littafin Annabi Ishaya, wanda aka fi saninsa a Musulunci Annabi Sha'aibu. Littafin Annabi Ishaya sura 53 shi ya bayani, ya annabci akan yadda Isa alaihi salam zai sha wuya, zai sha wahala, za a gice hito. A rannan ne, ranar wannan Juma'a ne, a zamanin Sabon Alkawari aka cika wannan annabcin. Wato abin da ake nufi Good Friday a taƙaice shine Juma'a tsatsarka, wacce a cikinta ne, a ranar ce aka yi imanin cewar an gicce Yesu Almasihu. To sai mu je Easter.
Na'am, menene Easter ita?
Easter Sunday na farko, Easter Sunday shine bayani na farko kafin mu je Easter Monday.
To.
Imanin da aka yi shine yadda Allah ya faɗa cikin littafi mai tsarki, Easter Sunday, wato Sunday Lahadin tashin Yesu daga matattu. A wannan Lahadin ne da yake Juma'a, Asabar, Lahadi, shine Yesu Almasihu ya tashi daga matattu, ma'ana mala'ika ya sako daga sama, an yi girgizar ƙasa, dutsen da aka rufe bakin kabarin da aka sa gawar Almasihu, mala'ika ya murgina wannan dutsen, Yesu ya tashi daga matattu. To abin da ake nufi da Easter Sunday, wato Lahadin tashin Yesu daga matattu. Shi yasa mabiya suke zuwa sujada, suke zuwa wurin ibada majami'a, suna yi wa Allah sujada ta godiya saboda mai cetonmu Yesu Almasihu ya tashi yana da rai, zai kuma sake dawowa bisa ga annabci. To sai mu je Easter Monday. Easter Monday dai wannan ba shi cikin littafi mai tsarki.
Ana aka samu ta?
Yau wanda aka samo ta a tarihin ikkilisiya. Tarihin ikkilisiya da yake shugabannin ikkilisiya tun bayan da ya samu Almasihu ya tashi daga matattu ya koma sama, ikkilisiya ta kafu, mabiya suka ci gaba da yin ibada cikin sunan Yesu. To shine sai suka ƙara ƙirƙiro wannan ranar cewa to tun da yake Lahadi an huta, an yi yau Allah su da godiya, to bari Litinin ta biye ita ma ta zama Easter Monday, ma'ana bari ita ma ta zama ranar hutu, a ci gaba da yawa Allah godiya ana zaune a gida. Waɗansu kan je majami'a su yi sujada, waɗansu kan je a kan duwatsu da akwai duwatsu kusa, waɗansu kan je bakin rafi su yi wa Allah sujada, waɗansu kuma sukan tafi ziyara su ziyarci waɗansu mutane 'yan uwa ko ma ba masu bi ba, waɗansu kan ziyarci kurkuku, waɗansu kan ziyarci asibitoci su kai kayan agaji. Wato ranar Litinin kenan shine kira Easter Monday, wato Litinin ta bayan tashin Yesu daga matattu ta zama Litinin ce ta ziyara dan ƙarfafawa. Shine a taƙaice abin da ake nufi.
To me yasa ake zuwa bakin ruwa da kuma kan tsauni?
Madalla. Shi kan tsaunin, kan tsauni ko duwatsu inda akwai, wurin da babu ba damuwa, ba a zuwa. Amma wurin da suke da duwatsu ko tsauni, saboda an yi imanin cewa lokacin da a cikin a Urushalima, ainihin birnin Urushalima, to gabar da birnin Urushalima akwai dutse. To lokacin da Yesu Almasihu ya tashi daga matattu, mabiya sun tafi kan wannan dutsen, sun yi wa Allah godiya, sun yi masa sujada.
Sa'ilin an yi imani cewa daga wannan dutsen ne lokacin da zai koma sama, ana kira wannan Ascension. To a kan wannan dutsen ne ya sa wa mabiyansa albarka, daga nan aka ɗauke shi ta gizagizai zuwa sama. To saboda haka mabiya inda akwai dutse ko tsauni sukan je suna kwatanta, suna kwaikwayon wannan gurin. Inda ba dutse sai su tafi bakin rafi su yi wa Allah sujada. Dalilin da ya sa kenan ake zuwa.
A matsayin ku na malamai, gashi yadda ake samun a wasu kuraren rashin fahimtar juna tsakanin mabiya, ga kuma halin da aka shiga na tsaro. Wane kira ko sako aka ba mabiya domin su yi sanya Najeriya a wannan bukukuwan Easter a cikin addu'o'i domin samun zaman lafiya?
Kiran da mu malamai muka yi, muna kan yi ga mabiya, shine a yi koyi da halin haƙuri da zaman lafiya da kowa da kowa, kamar yadda lokacin da aka gice Almasihu, almajiransa da sun so su tada hankali da sun yi, to amma tada hankalin ba zai kawo komai ba sai hargitsi. Amma suka yi haƙuri har kwanakin nan da Isa Almasihu ya tashi ya kawo ƙarin salama da kuma bege. To kiran da ake mabiya shine zama da halin haƙuri da jimiri da kowa da kowa, kuma zama da halin ƙauna da kowa da kowa, domin yin addu'a saboda zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya da ma duniya gaba ɗaya.
To muna godiya.
To masha Allah.
AMC Hausa, hasken al'umma.